Wallahi ya taɓe min duka. Ina da tsaga a ƙoƙon kaina da ita zan tafi lahira. Amma fa duk da haka wannan baya hana idan ya zo mamana ta roƙe shi da ya dubi maraicina ya maida ni gidan shi.
Akwai duka, akwai zagi, akwai kirana sunaye iri-iri, akwai sunayen dabbobi kamar karya, zai kira ni aladiya, sunaye dai daban-daban kamar su karuwa. Zai kira ni da sunayen da bai kamata miji ya kira matarsa da su ba.
Ya salam, abin tausayi. Na san da yawanmu muna da 'yan uwa mata da suka shiga irin wannan mummunan halin sakamakon cin zarafi daga mazajensu. Dukan yau daban, na gobe daban. Wasu fara abinci ba a ba su, kuma ba za ma a bari su fita ba, balantana su iya samun waɗanda za su taimaka musu ko faɗa wa 'yan uwansu. Kai ko sun faɗa wa 'yan uwansu ma, a yawancin lokuta sai su mayar da su gidajen mazan nasu, sai su ce ai su koma su yi zaman haƙuri. A yau shirin Mahangar Zamani zai mayar da hankali ne kan matan da ke fuskantar cin zarafi daga mazajensu. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallo, barka da warhaka, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Mahangar Zamani shiri ne da ke ƙoƙarin magance matsalolin da ake fuskanta a tsakanin al'ummominmu. Ɗaya daga cikin matsalolin nan shine cin zarafin da wasu mata ke fuskanta a hannun mazajen da suke aure. Akwai mata da yawa da ke cikin wannan halin amma ba su da yadda za su yi, ko kuma in ce ba su ma san yadda za su yi ɗin ba. Wasu daga cikinsu ba ma sa son faɗa wa danginsu saboda ko sun kai kuka iyaye kawai za su mayar da su gida ne su ce ai laifinki ne, ke kika fusata shi. A yau za mu ji labaran wasu mata biyu da suka shiga irin wannan halin kan hanyar da suka shawo kan lamarin a lokacin da suke fuskantar matsalolin. Za kuma mu ji daga bakin masana kan abubuwan da suka kamata matan da ke cikin musgunawa a gidajen aure su yi. Amma kafin mu shiga cikin shirin, zan so ku sani ba wai mata kaɗai ke fuskantar irin matsalolin nan ba fa. Maza ma na haɗuwa da matan da ke cin zarafinsu. Sai dai matsalar ta fi girma a tsakanin mata. Dalilin da ya sa shirin namu na yau zai mayar da hankali kan mata kenan. To madalla, a yau a tare da ni a cikin studio muna tare da lauya kuma mai rajin kare haƙƙin mata, Malama Rabi'a Abubakar Liman. Sannu da zuwa, malama.
Sannun mu dai.
Amma kafin mu shiga cikin shirin mu fara hira da ita, bari mu fara shirin da sauraron labarin wata wacce ta fuskanci cin zarafi a hannun tsohon mijinta. Amma mun ɓoye fuskarta da kuma sunanta domin tabbatar da tsaronta.
Ya fara cin zarafina tun lokacin da aka kai ni. Kuma abin da ya sa na ce haka saboda lokacin da aka kai ni gidan tsohon mijina, da aka kai ni da daddare ne, sai na tarar da kayana na kicin da kayan garana da aka tattara min a waje a jiƙe da ruwa saboda ruwan sama. Wato ba a tattara an sa a kicin ba saboda an rufe kicin ɗin, so komai a jiƙe yake. Waɗanda suka kai kayan garan ma an bar su a waje, an dai ƙyale samari da suka kai kayan gadaje sun shiga. Sun sa gado a ɗaki amma dai kayan kicin ɗin da sauransu duk suna waje. Amma iyayena haka da gwaggwannina dai a waje aka bar su ruwa ya dake su. Kin ga wannan cin mutunci ne, cin zarafi ne kuma ba daɗi. Har yau ba zan taɓa mantawa da wannan abin ba.
Da kuka fara zaman auren da shi, kin san akwai nau'uka daban-daban na cin zarafi, ke wani iri ya rinƙa yi miki?
Akwai duka, akwai zagi, akwai kirana sunaye iri-iri, akwai sunayen dabbobi kamar karya, zai kira ni aladiya, sunaye dai daban-daban kamar su karuwa. Zai kira ni da sunaye dai da bai kamata miji ya kira matarsa ba da irin sunayen, ko kuma ya hantare ni ko ya hankare ni, ire-iren waɗannan abubuwan da ba daɗi.
Kin ce har dukanki yana yi a lokacin. To akwai wani lokaci da ya taɓa dukanki da har yanzu ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Ƙwarai, akwai lokacin da ya taɓa duka na da ba zan manta ba, har ya kai ga kwanciyar asibiti da ban ma iya tashi. Ya kai ni har na fita cikin hayyacina. Ga ni ga ɗiyata 'yar wata 3, ban ma san inda nake ba sai mutane ne suka kawo min agaji. Muka dai kaca-kaca daga ni har shi har ita matarsa. Suka yi min rubdugu, aka yi min taron mata da miji, aka dake ni, amma dai ba daɗi gaskiya, na fita hayyacina. Kuma ɗiyata Allah ya sa bata ji ciwo ba, bata ji rauni ba.
A lokacin da tsohon mijin naki yake musguna miki, kin taɓa gwada yi masa magana kan ya daina halin nasa?
Na sha zama da shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma na sha kawo mishi fatawa akan addini, akan yadda Allah ya ce ya yi adalci tsakaninmu, ya nuna min soyayya, yadda Allah ya bani dama a kansa sannan ya bashi dama a kaina, amma duk da haka zancen ya ci tura. Haka dai na ci gaba da zama cikin ƙunci, cikin tashin hankali, cikin musgunawa, da duka da zagi da yunwa, kuma yunwa ma ba wai don bashi da shi na ciyar da ni ba, kawai wani zubin zai ce bai ga dama ba.
Waɗannan abubuwan da kika faɗi abubuwa ne wanda koma wane ne zai shiga cikin mawuyacin hali. A lokacin yaya kika rinƙa ji a ranki?
Tashin hankali na ɗaya, na yi ta rashin lafiya na biyu, kullum cikin kuka na uku, ga wato zaman kaɗaici, ba na son shiga mutane, ba na son magana da kowa. Yadda na taso kowa ya sani da dariya da son rawa da waƙa, kowa ya sani da walwala. Amma na zo na kasance cikin kaɗaici, na kasance cikin damuwa, na kasance ina ramewa, kalan jikina ya canja, fatan jikina ya canja, komai ya sauya.
Kasancewar kin shiga irin wannan hali a lokacin, me kika yi don shawo kan matsalar?
Gaskiya lokacin ban ma yarda wai cin zarafina yake yi ba. Ban san ina cikin wani tashin hankali ba. Gani nake yi haka namiji ya kamata ya wa matarsa. Gani nake yi soyayya ce. Gani nake yi hakan daidai ne. Saboda haka ai ni ban ma yarda ma cin zarafina yake yi ba. Bayan na samu lafiya na koma gidanmu. Ashe na fita da ciki, ina da ciki wata 3. Da na je gidanmu na raini cikin ɗana na haihu. To ko da na haife shi dai duk da haka ina cikin tashin hankali. Duk da na san an ci zarafina, ni ai lokacin na ɗaga wa iyayena hankali, ni sam so nake na koma gidan mijina. Saboda gani nake yi ai yana sona duk da haka. Ban yarda a lokacin duk da haka ana cin zarafina ba. Ni ina son mijina.
To yaushe kika yadda cewa cin zarafinki yake, kuma ya kika ceci kanki daga cikin wannan matsalar?
Ina ga da na haifi ɗana ne da ya zo sau ɗaya sai ya ce ai shi wannan yaron ba ɗansa ba ne. Ya ce ‘ya'yana ba ‘ya'yansa ba ne. To shine hankalina ya yi bala'in tashi, sai idanuna suka buɗe, idona ya yi ja, zuciyata ta yi baƙi saboda an taɓo min inda yake min zafi, wato ya riga ya ɓata min rai gaskiya. To gaskiya ya taɓo min ‘ya'yana, ni kuma ba zan yarda da wannan ba. Ba soyayyan da a duniya za ka bani da zai sa wato in ce ba zan kare ‘ya'yana ba. Sai ya daina zuwa gaba ɗaya duk da cewa ina gidan iyayena, yana da responsibility na kula da mu amma baya yi. Amma mahaifina yana so ya tabbatar da cewa ya bi dokokin addinin Musulunci. Ya bar shi yana zuwa ya ga 'ya'yansa. Amma da ya ce ba 'ya'yansa ba ne, duk da haka aka ƙyale shi. Babana ya ce a kai zuciya nesa a riƙa barin shi yana ganin 'ya'yansa. Ya ce shi ba 'ya'yansa ba ne. To kin ga wannan ma cin zarafi ne babba ba kaɗan ba. A lokacin na gane cewa dole na kula da kaina, na kula da yaran nan. In fara kula da kaina, in fara neman na kaina, in koma makaranta, in nemi aikin yi. Sannan alhamdulillah iyayena suka ci gaba da taimaka min.
To kafin mu ƙarƙare hirar nan da ke, zan so ki baiwa sauran mata da ke kallon wannan shirin a yanzu waɗanda watakila su ma suka shiga cikin irin situation inda kika shiga a baya da tsohon mijinki.
Don Allah don Annabi, a ci gaba da neman ilimi, a ci gaba da neman na kai. Wato idan masana'ar hannu za ki nema ki yi ki yi. Idan aiki za ki nema ki je ki nema. Kuma iyaye don Allah ku goya wa 'ya'yanku baya. Idan kun ji shiru daga wurin 'ya'yanku ku je ku neme su. Wani shirin ba lafiya ba ne.
To Rabi'a, kin ji labarin wannan matar da muka gama hira da ita yanzu, abin tausayi. Me za ki iya cewa kan halin da ta shiga a gidan tsohon mijinta?
Ok, wannan labarin nata ya taɓa min zuciya sosai saboda halin da ta shiga na yanda aka wulaƙanta ta, aka duke ta, aka sa ta a cikin damuwa sosai. Kuma abin da ta yi a ƙarshe da ya kawo ƙarshen aurenta ba laifi ta yi ba, tunzura ta da aka yi ne saboda abubuwan da ake mata da ya shafi dukanta da cin zarafinta da wulaƙanta ta da aka yi shi ya kai ta ga wannan ɗaukan wannan matakin da har ta nema ta kare kanta. Mata da dama suna cikin wannan hali kuma ba sa iya ma fitowa su yi magana saboda suna gudun abin da za a ce ko kuma abin da zai je ya dawo. Wasu matan su halin da suke ciki za ga mijin bai taɓa sa hannu ya buge su ba.
Amma halin da suke ciki ya fi na ma wanda ma ake sa hannu a buge su saboda damuwan da aka sa su. Wannan damuwa yakan shafi har 'ya'yansu. Za ga cewa yaran su ma ba suna cikin wani irin damuwa da kuma suna ganin ma aure kanta wani kaman wuta ne ko ba wurin farin ciki ba ne. Akwai irin wannan damuwan da ke cikin kansu, tunaninsu bai tafiya daidai a irin wannan abun nan ɗin. So wannan abun ba kawai mata yake shafa ba, har yaransu yake shafa. Kuma su mazan ba sa ganewa. Suna ganin kamar sun ci zarafin mace kawai ya tsaya akan matan ne. A'a, har 'ya'yan nasu, because akwai ko ba mutuwa, in ba mutuwa akwai tsufa. Za su tsufa, 'ya'yan nasu za su shiga wani hali kuma a lokacin ba su da ƙarfin da za su taimaki wannan 'ya'yan.
Dukanmu mun san cewa wannan matsalar ta yi muni sosai yanzu a al'ummarmu. To ko za ki iya faɗa wa masu kallo ko akwai wasu alƙaluma ko kuma yaya girman matsalar take a society mu?
Matsalar cin zarafi a hannun mazaje a al'ummarmu babban matsala ce. Da in ka aje gida 10, a cikin 10 ka ɗiba biyar a ciki, za ka iya samun wannan damuwan a cikinta. Shi irin wannan cin zarafi kala-kala ne. Cin zarafi kamar yadda na faɗa tun farko, akwai cin zarafi wanda ya shafi mutum ya ɗauka hannun shi ya buge ka. Akwai kuma cin zarafi wanda ya shafi wani magana ne ake maka, wani ma shiru ne kawai ake maka amma ana wulaƙanta ka da wannan shirun. Wani kuma ba a ma so a san halin da kake ciki, da shi ake amfani da shi, kamar a ce ana maka da hali, da mugun hali, ana cusa maka baƙin ciki. Duk irin cin zarafi ne wanda yakan sa wasu matan, wasu sukan je har ka su yi abin da za su zo su yi da na sani. Akwai abubuwa da yawa kamar a ce irin factors da ke kawo irin wannan damuwan da kuma irin wannan dalilin da yasa suke ɗaukan wannan matakin. Wani lokaci kawai mijin ne da 'yan uwan shi, wani lokaci ma daga gidansu ne suna gudun abin da za a ce, kar a ce da irin wannan. Wani lokaci kuma al'ada ne. Kuma za ki ga cewa al'adunmu su ma suna Suna taka rawa a cikin wannan abun.
Taka rawa.
Da za ka ga in mace ta yi, ta ɗauka, ta nema ta yi kaman fighting for her right haka, za ku ga cewa ana so a dankwafar da ita ko a nuna mata cewa a'a, ta bi mijinta ko menene take ta kowane hali take ciki da yana cikin ladabi. Kuma ai in kun duba ko a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mu shi muke koyi da shi, bai yadda da wulaƙanta ɗan adam ba ko mace.
To akwai magana ɗaya da kika faɗi da ya sa na tuna da labarin wata. Kin ce wasu daga cikin waɗannan matan idan suka koma gida suka ce ga matsalar da suke fuskanta, sai a dawo da su gida. Wato al'ada na taka rawa kenan. Kafin mu ci gaba da hirar, bari mu ji wata mata wacce ta tsinci kanta a cikin irin wannan halin, wato a da tsohon mijin da take tare da shi yana ta cin zarafinta, ta koma ta faɗi a gida amma mayar da ita aka yi. Ita ma mun ɓoye fuskarta da sunanta domin tabbatar da tsaronta. Yauwa, to da farko za mu so ki ba mu labarin shin a lokacin da kike auren tsohon mijinki yaya aka fara cin zarafin naki?
Cin zarafin ba da duka ya fara ba. Amma emotionally ana yi miki wasu abubuwa da idan da shi ne yake cikin wani hali ba zai ji daɗi ba. Shi zai ci zarafinki kuma shi zai kira mutane ya yi kama da wanda aka ci zarafi. Dole za ka yi haƙuri don kana ganin to ya za ka yi? Ka zauna da mutum har juna biyu ya shiga, ba gidanku za ka tafi ba. Bana mantawa wata rana ina zaune ana yi min kitso, sai na ga ya kwaso yaran shi guda biyu ya kawo su. To akwai ɗa namiji a ciki kuma kin san girman ɗa namiji. Ni yaron baya yi min komai. Amma idan yaron ya yi laifi baban ya zo zai daki yaron. Idan na shiga tsakani to dukan nan kaina zai koma. Kamar dama haushina yake ji yana jira. Bai san yadda zai ya faɗo min ba sai ya ɗauki wannan haushin ya juye a kaina. Lokacin da na shiga tsakaninsu sai ya huce a kaina. Ya ce yaron baya ji. Sai na ce mishi ai ba sai ka doke shi ba. Idan ka zo ka karya shi ni za ka bar wa aiki. Dole zan kula da shi, amma idan yaro ya yi laifi an yi mishi dukan da za a yi mishi sai a ƙyale shi.
Amma sai ka zo kana dukan shi, ko ni na haife shi ai ba zan bari ka mishi irin wannan duka ba. Sai na riƙa gani kamar dukan da yake min kamar yaron yake duka, alhali ni ɗin yake so ya daka babu yadda ya iya ni.
To a lokacin da kika fahimci cewa haka halinsa yake, kin taɓa gwada zaunar da shi ki yi mai magana?
Eh, matar cousin ɗina ta bani shawara na tashe shi da daddare na mishi magana, sai na tashe shi ran nan da daddare. Ya ce min kin tashe ni cikin dare, mala'iku suna tsine miki, ba a tashin miji da daddare. Sai ki bari sai na samu lokaci sai mu zauna mai magana. So an bani shawara na gwada, amma ka ce min mala'iku za su tsine min. Abin na arewa, abin da addini ya faɗa daban, abin da suke faɗa daban. Na ce mishi baka san bani da kwanciyar hankali a gidan nan ba. Yes, ina da komai. Kana da kuɗi, babu abin da ba kai mana. Amma babu yadda za a yi ina zaune ba kwanciyar hankali. Na kamu da hawan jini. Abu kaɗan idan aka yi laifi da ka ji labari wani lokacin ma za ka shigo ranka a ɓaci daga wurin aiki. Da na yi magana kawai sai ka hauna da duka ko ka kama zagina.
Wannan labarin da kika ba da na san cewa dole ya jefa ki cikin wani irin hali. To a taƙaice ki gaya mana irin halin da kika shiga a lokacin.
Na gaya miki Madina, ya kai ya kawo bana wanka. Kwana 7 bana wanka. Kwata-kwata na yi cutting off, bana zumunci da kowa. Gashi a Najeriya babu inda za ka je kana cikin tsananin damuwa a taimaka maka.
To kin nema taimako daga dangi ko daga waje ko hukumomi?
Ni irin dangin da na fito daga ciki ba zai yiwu ba ma idan kina rigima da mijinki ki koma gida. Da na gaji ba wanda ya gaya min, ban yi shawara da kowa ba.
Ya kika samu kika gudu?
Mun taɓa yin wani faɗa ya ce min na bar gidan. To tun da shi ya faɗa da kansa sai kafin ya dawo inda yake na yi sauri na bar gidan. Da ya zo gida sai tarar bana nan, na tafi gidan mamana. Na zauna ina nan ina nan shi bai zo ba. Mamana ta ce min me ke faruwa? Ya taɓa min duka, ina da tsaga a jikin ƙoƙon kaina. Da ita zan tafi lahira. Aka zo dai ya zo. Allah ya gafarta wa mamana. Ta tsuguna da ƙafarta ta ce mishi, don Allah ka tausaya wa maraicin yarinyar nan ka mayar da ita gidanta. Ina komawa gidan nan sai da ya hore ni na watanni 2. Idan na yi girki ba zai ci ba, ba ya min magana. Yarinya ma baya ɗaukar ta. Akwai wata 'yar uwata ita kaɗai take bani kunnen sauraro. Na ce mata kin ga zan gudu. Tana gani kamar wasa nake, na ce wallahi zan gudu. Madina, na tashi na kwashe 'ya'yana. Babu abin da na ɗauka sai kayan sawansu. Kafin ki sani na tsinci kaina da yarana a ƙasar waje. Muna shiga suka ganni da kuɗi da yara, suka ce a'a ba za su bar ni na wuce ba. Dole sai na kawo musu takardar custody na yara. Sai na kira wata, na je otal ban yi bacci ba ranar. Yaran sai da na bar su sun kwanta suna bacci na kira matar tana Turai. Na ce kinji kinji ina nan amma immigration sun ce na dawo gobe. Ta ce bari ta nemo wasu iyalai ta haɗa ni da su. Sai ta kira su suka ce mata ai ba su nan suna garin da muke yanzu. Ban taɓa tsallake iyaka a rayuwata ba, ban ma san yadda ake yi ba. Amma haka na tsallaka iyaka. Na yi tafiyar awa 16 ban taɓa yi ba. Aka zo dai aka samu wuri aka ajiye mu. Aka ba mu inda za mu kwana. Aka zo dai da safe. Da yake sun gani musulma suka haɗa ni da musulmi don dai kawai su ji gaskiya daga bakina.
A lokacin bayan kin rabu da mijinki, da tsohon mijinki, na san cewa watakila kin shiga wani yanayi da zai taɓa ƙwaƙwalwarki da saura. Me kika yi don shawo kan matsalar?
Madina, kin san therapist nawa na yi? Kin san sessions on sessions da na yi? Har mental facility na shiga, kuma lafiya ta ƙalau ya aure ni, wallahi bani da hauka. Farin ciki na kawai waɗannan yaran da nake gani a tare da ni shine kawai.
Gaskiya labarin ki akwai ban tausayi sosai a ciki, kuma ban san ma ya aka kika iya surviving ba. Ke kaɗai kuma daga ke sai yaran nan a wata ƙasa. Ba za a rasa masu kallo da suke cikin irin wannan halin da kika shiga a baya ba. Ko akwai wata shawarar da kike so ki ba su?
To, ni fa shawarar da zan ba mace ita ce, idan kin ga kina cikin wani hali, na san a wurin iyayenmu abun kunya ne, amma da ki zauna ku kashe junanku gara ki tafi, ko da lafiyar ƙwaƙwalwarki. Ba shi ba ne ƙarshen duniya. Dan ni ma da na ɗauka ba zan iya ba, amma wallahi yanzu babu abin da ba zan iya yi ba.
To da fatan waɗanda suke kallon mu za su yi amfani da wannan labarin naki Su ma su yi replicating. Allah ya ƙara kawo miki sauƙi. To Malama Rabi'a, kin ƙara jin labarin wannan matar ta biyu. Gaskiya labarinta ya taɓa ni, saboda a ce wai mutum ya gudu an kasa taimaka mishi daga gida, ya gudu har sai da ya keta hazo ya tafi wata ƙasa, ƙasashen Turai inda bata san komai ba da yaranta don kawai ta samu taimako. Shin me hakan ke nufi ga al'ummanmu?
Gaskiya wannan abu yana nufin cewa muna da babban aiki a gabanmu. Sabida idan har al'umma tana tunanin cewa za ta ringa jin kunyan mace ta yi ƙorafi akan damuwanta ko akan cin zarafi da aka yi mata a gidan aure ko a duk inda ma take, in dai har haƙƙinta aka shiga. A ƙasar Hausa muna fifita al'ada mafi yin addini, kuma ba haka ya kamata ba. Ya kamata mu fifita addini saboda addini ya ba mu yanda za mu yi rayuwa, yanda za mu yi komai, kuma ya kare haƙƙin kowa tun daga miji, mata, 'ya'ya, har ma wanda ma ba a haife su ba, duk an kare musu haƙƙinsu. Kur'ani da hadisi da sun faɗa yanda za a kare haƙƙin kowa, kuma sun faɗa hukunci idan ma an cuci mutum. Amma a ce wai mutum a ringa sa son rai, a ce in mutum ya fito ya yi bayanin damuwan shi a ce ya zama damuwa, kar maƙota su yi magana ko kar 'yan ƙasa su yi magana.
To bancin rashin samun taimako wurin 'yan uwa, wani babban dalilin da mata da dama suke zama a cikin irin wannan halin maimakon su fito su yi magana shine a ganin su ba ma wanda zai taimaka musu. Shin a matsayinki na mai kare haƙƙin mata kuma lauya, wani irin taimako aka tanadar wa irin waɗannan matan?
So akwai hukumomi wanda su suna taya mata su yi faɗa akan irin wannan abin, kamar ƙungiyar lauyoyi mata na FIDA da ma AULA da ƙungiyoyi da yawa wanda ma wasu ma baka jin sunayen saboda maybe inda kake shine baka ji suna, amma FIDA wani abu ne wanda duk duniya an san da zamanta. Sannan kuma akwai hukumar NAPTIP wanda under dokar Nigeria Constitution ta yi establishing in ita NAPTIP. Sannan kuma tana da nata, akwai VAP Act wanda take faɗa, wata doka na VAP Act wanda take faɗa akan cin zarafin ɗan adam.
Wato akwai wata doka kenan.
To har da mata ma akwai specifically na mata wanda yake abin nan. To su suna faɗa sosai akan cin zarafin mata da yara saboda su ne wanda ba sa iya faɗa in abu irin wannan ya zo ya same su, so to say. So irin wannan hukumomin kuma za ka ga cewa in ma ka samu ka yi, suna da lambobin emergency numbers da za ka kira ka faɗa musu damuwanku, ƙwandalanka ba su tambaye ka ba, za su yi bincike su yi aiki.
Wato ba za a ci kuɗinka ba.
Ba cin kuɗinka because matsalan da yawanci ake samu is from fahimta na da experience ɗina is za ka ga cewa akwai issues kamar na cin zarafi da bai kamata ya je police station ba dan ba huruminsu ba ne. Hurumin misali NAPTIP ne saboda su ne suke da wannan hurumin. Amma saboda mutane ba su san inda ya kamata su tafi sai su tunanin cewa kawai ko mi kawai a kai ma police. A duk kusan duka states ɗin Nigeria akwai FIDA. So akwai offices ɗinsu inda za ka iya zuwa ka yi rubuta damuwanka. Suna ma da irin wani abu da suke kiran shi wurin zama, shelter, da sukan aje mutane. Za a taimaka a ƙwace mata haƙƙinta. So saboda kar a ƙara samun akasi ko damuwa, za ga cewa za su aje ta a wurin da za su iya kare ta.
Shi wanda ya ci zarafin, akwai wani hukunci da doka ta tanadar mai?
Yanzu akwai duk wanda ya buge ya ci zarafin misali matan shi ko abin nan, akwai shekaru da aka ɗiba da mutum za a kai shi kurkuku. Sannan kuma akwai kuɗi da zai biya na wannan mugun aikin da ya yi. So kin gani an ɗauka wani mataki ne yanda za a kare wanda aka ci zarafin shi a nan.
A ƙarshe kafin mu tashi, wace shawara za ki ba masu kallon mu mata da ma maza? Kamar yadda na faɗi a farkon shirin nan, Wata rana ba mata kaɗai ke fuskantar wannan matsalar ba. Wace shawara za ki ba su?
Matan da ake cin zarafinku, ku tuna ana cin zarafinku. Ku mutane ne, kuna da ƙima, kuna da daraja. Sannan kuma wannan haƙurin da kuke yi, kuna haƙuri, kuna haƙuri, yau da gobe akwai mata da yawa wanda suke cikin wannan halin wanda su suka ƙare a mutuwa. Wanda kuma wasu kuma suka faɗa a wani hali, wasu suka haukace, wasu suka shiga wani mummunan damuwa da har ya shafi 'ya'yansu.
To Malama Rabi'a, mun gode sosai da waɗannan shawarwarin da kika bayar da kuma hanyoyin da kika nuna ma matan da suke cikin irin wannan halin cewa za su iya bi ko matakan da za su iya bi domin kawo kansu sauƙi. Muna godiya sosai.
Ina godiya da kuka
To masu kallon mu, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, kuma shirin namu na yau ya zo da abin tausayi inda muka ji labarin waɗannan matan da kuka kalla yanzu. Ina fatan duk mace ko namijin da ke fuskantar irin waɗannan matsalolin na cin zarafi da ke cikin ku masu kallon mu za su yi amfani da darussan da kuka koya daga wannan shirin namu na yau. Ku buɗe baki, ku yi magana, ku nemi 'yan uwa, ku nemi masana, ku nemi hukumomi, ku nemi taimako. Kafin mu karkare shirin namu na yau, zan miƙa godiya ga waɗanda suka ɗauke mu bidiyon nan namu na yau, Fatima Othman da Abba Awalu. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.